Ka duba mukai muna yin jalla wani Adamu ba da wai ba, kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba, kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba, tunani in yi kushewa.
Haba DPO, na gaya maka inda nake, ka ƙara so gadin ɗin mana, ina ciki. Na ce ma ka ƙara so kawai, ka shigo ka ƙara so, za ka same ni a ciki. Hanzarin me kake haka? To shikenan, sai ka ƙara so.
Wai da DPO kuke waya?
Wallahi da dai wannan DPO ne da nake baka labari, da shi nake waya.
Lalle yana ruwa.
Wai shi abin da yake ba shi mamaki, ta yaya aka yi har na shiga ofis ɗin ACP kuma har aka iya free ɗina na fito. Wannan abin shi ke ɗaure masa kai.
Kaman bai san wane ne ni ba? Ai abin da bai sani ba a game da ni, ai ni in dai da kuɗi, in dai na ji dimas, to za a ga aiki.
Ai bai san waye ba ne kai ɗin. Bai san waye kai ɗin ba ne. Inda ya san kai waye ɗin ma ba zai faɗa haka ba.
Haka ne, haka ne.
Eh.
Amma ai yanzu dole ya zama a cikin hankalinsa tunda ya ga zahiri.
Zai zama zai ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Eh.
Eh.
Ah. To ai ga ma DPO nan. Ai ga ranka ya daɗe ne. Ranka ya daɗe? Ya aiki? An ƙaraso kenan. To ai tunda ya ƙaraso, bari in wuce in baku waje sai ku tattauna. Yanzu ma ina da wasu ayyuka a ofis da ya kamata a ce na ƙarasa su.
To ba matsala, barista.
Na gode.
Sai mun yi waya.
To ranka ya daɗe.
Thank you.
Ehe, to.
Madalla.
Gidan ba kuwa? Baby. Baka ina yayi kuma? Lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, baby, me ya same ka haka?
Ya ƙonewa ne.
Ƙonewa kuma garin ya me kai ka kicin?
Na dawo ina jin yunwa ba kya nan. Asiya ba ta nan. Ya kamata a ce in shiga ciki in samo wa kaina abin da zan ci. Shine garin dafa ruwan zafi ya faɗo.
Hasbunallahu wa ni'mal. To wane ne ma ba wannan irin matsiyatan damar fita ta bar gida har ka shiga kicin?
Binta, Binta, ban hana kin irin wannan magana ba? Wace irin magana kike irin wannan? Wai me yasa kike muzanta ɗan adam ne? How many times nake gaya miki ki daina faɗan irin wannan kalmar? Me laifin ta ma asali idan na ƙone yanzu a ciki? In ma haka ne, laifin waye in ba laifin ki ba ne? Inda a ce kin zauna kin kula da ni, baki sa kanki akan wannan aikin ba, da irin wannan za ta faru da ni ne? A tell me, da irin wannan za ta faru da ni ne?
Ok, laifina ne ma, ba ma laifinta ba ne ba, laifina ne.
Binta. Binta.
Ka matsu da ka gani a waya, kaya mun waya, ka mun waya. Amma gashi a zahirance ga ni ga ka. Amma ka kasa ce mun komai. Wai shin ko me yake faruwa?
Wato, dokta, abubuwan ne suke ɗan bani mamaki, suke kuma ɗan bani shakku, nake kuma ɗan tsoro.
Kamar me fa?
Wato yanda aka yi kuka rabu da ACP lafiya lau. To amma sai daga baya sai na yi wani tunani, na ga ko lokacin na buga maka waya, na ga ma dariya kake yi, kai abin ma bai dame ka ba, amma akwai ban mamaki ta yanda za ka shiga salin alin ka fito ba tare da ma wani abu ma yana damun ka ba. Wai me sirri ne?
Kaga DPO, babu komai ni a zuciyata, kuma babu wani abu wanda nake shiryawa. Kawai lauya na ne ya je ya beli na na fito. Wannan shine kawai magana.
Lauya?
Ƙwarai kuwa.
Kai, amma lalle wannan lauyan abun a jinjina masa ne. Amma dokta, ni fa zuciyata tana ɗan ayyana min wasu abubuwa a game da kai.
Kamar akwai wani shiri da kake ɓoye mini. Kuma wannan shirin ina gudun ranar da zan tabbatar da cewar eh da gaske kana so ka munafunce ni, domin idan ka munafuncen na rantse ma da Allah ni ma sai na munafunce ka. Lamba ɗaya ne ni a munafunci in ta kama da cin amana, ina gaya ma.
Me ka haka kuma? Babu wani abu tsakanin da kai. Kuma in banda abinka DPO, ni babu wani abu da nake shiryawa. Kawai dai kai ne ka tsargu da kanka a kaina. Kuma wanda bai kamata kai haka ba.
Abin fa da ka sani ne yanzu haka fa a dakace muke da ni da yarana game da wannan aikin namu na ɗan sanda. Kuma wanda aka ba yayi bincike a kanmu maƙiyinmu ne. Ka ku dole hankalin mai tashi.
Komai ya farko zai yo ƙarshe. Mai shan yabo yau da ya sha kushe. Babu abin da ke da
In ban da abin Awul ma, wai me zai kawo gurin wannan yarinyar?
Dukkan sanani da sauƙi a tare da shi duba.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Baby na, an wuni lafiya?
Ya kike?
Baby na, wai me na yi maka kwana biyu ne ka guje ni? Ka san fa ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Sorry baby, wallahi ni ma na missing ɗinki. But na ji an ce kina ta kiran waya na, to but wayar ba ta hannuna. Masu ƙwacen waya sun ƙwace wayar. Shi yasa sun ce bari zo da gaggawa in same ki mu gaisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai ba abin da ya same ka ko? Ba su yi maka komai ba?
A'a ba komai, ina cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah. Wallahi baby na zata ka juya min baya ne. Amma alhamdulillah tunda babu abin da ya same ka. Amma baby ina da wani magana da nake so mu yi da kai. Dan Allah ko zaka bani wani lokaci mu tattauna akan shi?
Ni ma ban girta ki ba. Amma wallahi muna cikin tashin hankali. Wallahi ƙanwata ta ɓata, muna ta ƙoƙarin neman ta. Har yanzu Allah bai bayyana mana ita ba. Kuma ba za ki gane ba. Abin da ya fi ɗaga mana hankali gashi gab da bikinta abin ya zo ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma yanzu to me ake ciki?
Yanzu haka ma ina kan hanya ne zan je gidan ƙawayenta ko Allah ya sa ta je can. Shi sa nake a gurguje na zo in same ki, da haka zan wuce.
To shikenan, Allah ya bayyana ta.
Sai mun yi magana kenan.
Sai mun yi waya.
To bye bye. Na gode.
Binta! Binta!
A'a, wai me fara kake ta kwalla min wannan kiran ne haka?
Jakan nan da na aji ta kuɗi jiya ban ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kana nufin dalan mutane da ka shigo da ita gidan nan jiya?
Su fa Binta, kina nufin ke ma baki gansu ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina na gani ban ganta ba.
Binta maganar jakan kuɗi nake baki ganta ba.
Ban ganta ba, na ce ma ban ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dokta, zuciyata tana ayyana min wasu abubuwa game da kai, cewar akwai wata maƙarƙashiya da kake shirya mu. To ina son ka sani, ka ga laifin nan ba fa ni kaɗai nake aikata shi ba, tare da kai muka yi shi. Kuma na rantse da Allah akan in rasa kakina ban tsaya na kare shi ba, komai zai iya faruwa daga bakin nan nawa da kake gani. Idan ka sake ka ci amanan mu, wallahi ƙwararre ne ni ma wajen cin amana, zan ci amanarka. Kamawa ne kawai ba ta yi ba, amma idan ta kama za ka sha mamaki.
Gaskiya DPO kana bani mamaki. Ya za ka ringa yin wasu abubuwa kamar ba ɗan sanda ba? Ai me yi ba ya faɗa, idan da ni ne kai nake zargin ka, zan ta bin diddigi ne a hankali a hankali ba tare da na gaya maka ba har sai na kai ƙarshe.
Ki daina zargin wannan yarinya. Ina da yaƙinin yarinyar nan ba za ta ɗauki kuɗin nan ba. Dan Allah ya gani, na san ba ta ɗauki kuɗin nan ba. A kan idona ta fita jiya. Wallahi ko jaka babu a hannunta.
Au yanzu a tunaninka wannan annabi mai yarinyar ba ita ce ta ɗauki kuɗin nan ba?
An taɓa yin sata a cikin gidan nan ne? Ka ma tabbatar ba ita ɗauka ba kenan. To in ba ita ɗauka ba, waye ya ɗauka ni da kai a cikin gida? Kai ma ka san ita ce ta ɗauki kuɗin nan, ka daina wani kare ta. Ka san ita ce ta ɗauki wannan kuɗin.
Assalamu alaikum.
Yawwa munafuka, barauniyar kuɗi. Ki zo ki fito mana jakar dalolin mu da kika sata, munafuka.
Daloli. Hajiya, ni a rayuwata ma ban taba ganin dala ba. Ban ɗaukan muku kuɗi ba, bana sata. Ban taɓa ɗaukan kowa komai ba.
Ni za ki ga baki san dala ba? To in ba ki kika ɗauka ba, waye ya ɗauka, annamimiya?
Asiya, Asiya. Tafi ki rabu da ita, je ki kama aikinki. Na san baki ɗauka ba.
Kana da tabbacin bata ɗauka ba?
Allah bata ɗauka ba.
Ok, yayi kyau.
To ai bin diddigin ne ya jawo nake maka shimfiɗa, nake ma kan da garki. Amma bari in gaya maka, wallahi dokta, idan ka ci amanan mu, ni a wajena in kira 'yan jarida, in yi press conference, in gaya wa duniya wane ne kai, in zare ka filla-filla, ba komai ba ne ba. Zan gaya wa duniya cewar kai ba likitan arziki ba ne a cikin al'umma. Domin zan gaya musu cewar kai ɗin nan duk wani nau'i na laifi ba wanda baya asibitinka, kama daga safarar 'ya'yan mutane jarirai, dan zan faɗa wallahi kana swapping na jarirai. Zan kuma tabbatarwa da duniya cewar wa'innan yaran da suka cika gari suna shaye-shaye, zan gaya wa duniya cewar duk wannan nau'in abubuwan da suke sha, kai ɗin nan kai kake yin safara kake kawo asibitinka. Na rantse da Allah sai ma na ɗora da cewar ka haukata 'ya'yan mutane a cikin gari. Wa'innan mutanen da suke zama a daji suna kama mutane, kai a asibitinka ake tura musu abubuwan da za su sha.
Alhaji, ba wannan bace jakar da kake nema?
Ita ce. A ina kika samu ta?
Yanzu ne ina share-share da goge-goge a cikin kicin sai na ga ta a cikin wata drawer.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Akwai Allah, ni ba zan ci
Allah na gode maka.
Akwai Allah, ba za na yi zalunci ba. Akwai Allah.
Ba zan ci amana ba.
Allah, Allah na gode maka.
Ba za na yi zalunci ba.
Hello? What? Gani nan, gani nan, gani nan zuwa, gani nan zuwa, gani nan, gani nan, su jira gani nan. Eh, su jira gani nan. Okay. Bari in gaya maka wani abu ka sani. Kai idan banda darajar abokantaka baka isa ka gaggaya min waɗannan maganin da ka faɗa ba. Kuma ka sani, idan kana ikirarin an dakatar da kai a aiki ne, wallahi idan ka ce za ka ja da ni, na rantse da Allah sai na sa an kore ka gaba ɗaya daga aikin. Gaba ɗaya aikin na 'yan sandan sai na sa an kore ka. Kai baka isa ka ja da ni ba. Kuma in ka ce za ka ja da ni, kana ganin ka isa ka ja da ni, idanuwanka sun buɗe, to ni zan nuna maka na fi ka sanin menene duniyan nan, kuma na fi ka connection.
Na fi kuma sanin yadda zan kassara ka a cikin wannan rayuwar.
Kada Allah gafara can, connection, akwai connection din da ya fice a ce mutum ya iya harbi.
Za ka gani.
Da a bayanin ka.
Mu zuba za ka gani.
Da a bayanin ka ina ka nuna ka iya sa harsashi? Wallahi in sa harsashi in ɗauke ka ni a wajena ba komai ba ne ba. Kai, bari in gaya ma, wallahi kaga akan uniform ɗina, wallahi ba abin da ba zan iya yi ba. Tunda kai buƙatar ka ka gana daina sa wannan kakin, to wallahi tallahi za a yi ta ta ƙare. Wallahi za a yi ta ta ƙare. Duk wanda ya mun kankara, alƙur'an sai na mai na itace. Domin akan wannan abin kowa zan yi tara-tara, kowa sai na shigo da shi. Ai ba manta ne ba, kowa sai ya shigo. Wallahi tallahi.
Akwai Allah.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
An gane Islamic Medicine Center ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba.
Tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Akwai Allah.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah.
Ba zan guje wai sabi ba.
Akwai Allah. Ni ba zan
Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe, lafiya kuwa?
Umman mu ce bata da lafiya, shine na fito in duba wani mai kemis a nan kusa da mu ya zo ya duba ta.
Subhanallah. To in ba za ki damu ba mu je mu duba ta mana. Sai mu nemi wanda ya kamata ya duba ta.
Yawa, zo ka ga dan Allah halin da ummata take ciki.
Umma sannu umma. Ya jiki?
Kamar inuwa take tana binka ko ina, babu inda za ka fake ko kuma ka jingina. Littafi ce kaddara muna da ita, kuma lissafi ya yi kaɗan ya gwada da ita. Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba.
Yanzu ba zama ya kamata ne ba. Ina ganin akwai likitan da na sani wanda zai zo ya duba ta. Ba zan tashi in je in kirawo shi.
Akwai Allah.
Ba za na yi zalunci ba.
Umma. Umma, ko mu tashi mu tafi asibitin ne?
A'a Asiya, da ba mu da kuɗi me zai kai mu asibiti?
To Umma, bari in kira mai kemis ɗin nan na kusa da mu ya zo ya duba ki ko? Bari in je in kira shi.
Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah. Wayo. Akwai Allah.
Sannu umma.
Yawwa sannu.
Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah.
Asiya.
Na?
Wannan kwa lafiya tun da muka tafi na ganta a kwance. Kuma still mun dawo na ganta a kwance.
Eh, ita ma ba ta jin daɗi ne, shine sai na kira mai kemis ɗin na yi mata allura, shine kaga tana ta bacci tun ɗazu.
Subhanallah. Allah ya bata lafiya.
Amin.
Ce bawan Allah, amma dai ba a nan kusa kake ba ko?
Eh, umma ba a nan kusa nake ba, na zo wucewa ne sai na ga Asiya ta fito da gudu.
To abin sai na ga kaman tana cikin tashin hankali. Kasancewar da na tsaya har na saurare ta, na ce bari in shigo in duba ki, sai na muka kai ki asibiti. Amin Umma. Asiya, ina ganin kaman zan tafi Umma.
To mun gode sosai.
Asiya, ga wannan.
A'a, Asiya, ba za a karɓi kuɗin nan ba. Bawan Allah, ka bar kuɗinka kaji. Taimakon da kai mana ma ka kai mu asibiti, ga kuma magunguna ka siya. Ya isa, mun gode.
Umma, ina ganin da maganin da na sai muku da asibitin da na kai ki da kuma kuɗin da na baku, duk Allah ne ya kawo har ya kawo ni har na ɗauka na baku. Ina ganin duk ɗaya ne, ba wani abu ba ne Umma.
Duk da haka dai wannan taimakon da kai mana ba ƙaramin daɗi muka ji ba, ka bar kuɗinka. A'a yaro, kar mu yi haka da kai. Ina ganin mutuncinka. Kar ka sa in daina ganin mutuncinka, ɗauki kuɗinka ka tafi da su ka ji.
To shikenan Umma. Asiya, da Allah kula da bata maganin nan akan lokaci.
Insha Allah.
Allah ya baki lafiya Umma. Allah ya baki lafiya. Yawwa.
Umma, bari in ɗan raka shi waje. Yayana, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Na biyo ka ne da mu maka godiya.
Asiya, ni ne da godiya. Tun lokacin da na zo wucewa aka ɓatan jikina, wannan taimakon da kika min, kika ɗebo min ruwa har na wanke jikina, nake ta burin Allah ya bani ran da zan iya miki nima sakawa da alkhairin da zai fi naki da kika yi min insha Allah.
To in dai haka ne, gaskiya ka saka min da abin da ya fi nawa linkin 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 ba linkin.
Kar ki damu.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya kula da rayuwanka da mahaifanka gaba ɗaya.
Amin Asiya. In ba za ki damu ba, gashi dan samun numban ki, ko gaisa ne ma dinga yi ko?
Ta. Ai kwa kama yi sa'a don ban daɗe da mallakar waya ba.
Kina tafiya da ɗan sa'a. Ai ni duk abin da zan zo da sa'a nake samun shi insha Allah.
To shikenan, na gode. Za mu koma gida.
Yawwa. To babu da. Gaida mama, na gode.
Komai ya farko zai yo ƙarshe. Mai shan yabo yau da ya sha kushe. Babu abin da ke dawwama ba Allah ba. Dukkan sanani da sauƙi a tare da shi duba. Akwai Allah.
Hubbi. Hubbi. Me kake idan ka bi a cikin daren nan?
Lafiya ƙalau, ni ma yanzu na tashi. Ai baccin ne ba kasafai yake da amfani irin wannan ba. Ya kamata a ce ke ma ki tashi ki alwala, sai mu salloli na dare, sai mu roƙi Allah buƙatunmu. Ina gani zai fi.
Dan Allah kai sallar nan. Gobe da sassafe zan tafi wurin aiki, ni gaskiya ba zan iya ba.
Bacci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe haka riƙon ɗan wani yake da wahala? Da na san inda mahaifiyarki take, da na kirawo ta na gaya mata halin da kike ciki. Yanzu idan kika mutu a haka, me za ki je ki gaya wa Ubangiji? Ba za ki tashi nadama ba sai girma ya kama ki. Kamar ni yanzu, gashi nan ina nadamar abin da na aikata a baya.
Umma, ya jikin naki?
Jiki da sauƙi Asiya.
Da sauƙi sosai?
Alhamdulillah. Asiya, me kika bi shi kika yi mai?
Na bi shi ne sai na ƙara mai godiya sosai akan abin da ya mana. Shi ne har yake gaya min cewa ina ranar Umar da zo na ɗebi ruwa a nan. Shi ne sai yake gaya min ranar shi ne ai na kai ma ruwan. An ɓata shi abu ya fallatso mai a kaya, shi ne na kai mai ya wanke. Shi ne yake cewa taimakon da na mai sai sa shi ma ya tsaya ya taimake mu.
Allah sarki. Mun gode masa, amfanin ka yi taimako kenan a baya sai ka gani a gaba. Kamar na ajiye kuɗi a nan, ɗan duba ki siyo mana maganin sauro. Ki siyo na 50 sai ki dawo da 50.
Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah. Wayo. Akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah, akwai Allah.
Salamu alaikum. A ban maganin sauro. Guda biyu na 50. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Hasiya?
Kawu.
Hasiya.
Dama kana nan a raye baka mutu ba?
Ina nan Hasiya, lokaci bai yi ba.
Alhamdulillah.
Lafiya kuwa na ganki haka?
Ba komai Umma.
Kaman yaya ba komai, gashi yanayinki ya nuna akwai damuwa.
Umma dan Allah, so nake ki amince da wannan magana.
Wai Asiya, yaushe kika koyi taurin kai? Hmm? Yaushe kika koyi wannan kafiyar da taurin kai? Wai ba na ce a ban maganan nan ba ne? Hmm? Amma kwata-kwata kin iki bar maganan nan, dole dole dai sai kin taso min da wannan maganar saboda dai ki nuna min cewa ke 'yar zamani ce?
Ba haka ba ne Umma. Wallahi abin da yake cin min rai a duk lokacin da na tuna. Amma ki yi haƙuri, insha Allahu na daina.
Ki sa wa zuciyarki haƙuri. Ki sani zalunci baya taɓa ɗorewa a duniya. Ki sani cewa akwai Allah wanda baya bacci dare da rana kuma yana kallon abin da yake faruwa. Don haka shine zai saka mana akan zaluncin da aka yi mana.
Ya zan da rubutun littafi mai zan sawa dukkan shafi, alkhairi zan yi asa a ciki ko kuma laifi.
Assalamu alaikum.
Dama a ce ba zan mutu ba, dama ba za a tashi kiyama ba.
Kai.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah,
Ba zan guje wai sabi ba.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai
Bawan Allah, baccin nan ya isa.
Ba sai sabi ba.
Komai ya
Dan Allah ka tashi yanzu haka, ko abincin safe baka ci ba kake kwance a gurin nan.
Mai shanya ya sha
Ka tashi mana, kana ta ɓaɓɓata rai.
Sai yanzu kika dawo?
Kamar ya sai yanzu na dawo? Ai ka san lokacin da ake tashin ma aiki, wani irin tambaya ce wannan?
Ai kin ga irin abin da nake gudu. A ce mutum ba shi da lokacin iyalinsa, ya dawo a ce zai zauna da iyalinsa, ya hira da su, ya ji daɗi, a ce abu ba zai yiwu ba. Wannan wace irin rayuwa ce irin wannan?
Yanzu dai abin da ban gane ba shine, lafiya kake zaro wannan maganganun ne diya? Lafiya?
Ai kin sani, idan ma ban da lafiyar ko kuma wani abu ya same ni da rashin lafiyar, ke kin san ke kika jawo.
Dukan tsanani da sauƙi a tare da shi duba. Akwai Allah.
Taɓo wannan fushin da kake fa, ni fa ba inda sai hana ni aiki. Har ma sai ka haƙura ka dawo ka saba. Kana da matsala.
Nana Asiya, Nana Asiya, ban yi tunanin baki ganni ba.
Ban kula ba ne ba. Kina lafiya?
Lafiya kalau, dama neman ki nake. Dan koda na je gidan ma zan so mu keɓe mu tattauna.
To, kuma kin ga kin same ni sauri nake yi.
A cikin ido ake tsauriya, Nana Asiya. Zan so ki bani koda minti 5 ne zai ishe ni.
Ina jin ki.
Ina neman haɗin kanki akan wannan kes ɗin. Saboda za mu shigar da ƙara kotu, kuma ummanki ta ƙi ba mu goyon baya. To ni kuma ba zan iya kau da kai akan wannan zaluncin da aka yi muku ba.
Barista, kin san wani abu?
Sai kin faɗa.
Ku bi abin da Umma ta faɗa kawai. Ku bar wannan kes ɗin. Saboda duk shari'ar da za a yi, hakan ba zai sa babanmu ya dawo ba. Don haka kawai a bar wannan magana, saboda ni yanzu ga baki ɗaya fargaban ma da nake ciki ta wuce wannan.
Ban gane fargaba. Wani ne yake muku barazana?
A'a, kawai ina fargaba ne na rasa ummana.
To me ya faru? Ba ta da lafiya ne?
Kawai ina fargaba ne zan iya rasa ta saboda an taɓa lafiyarta.
Kin ga. Asiya, ina so ki ɗauke ni tamkar 'yar uwarki da muka fito ciki ɗaya. Kada ki ɓoye mun duk wani damuwarku. Na yi alƙawarin zan taimaka muku iya ƙarfina.
Babu gudunmawar da zan iya baki, barista. Ba zan iya baki wani taimako akan wannan kes ɗin ba matsawar umma na bata yadda ba. Ki je ki nemi amincewarta, idan har bata amince ba, to ni ba abin da zan iya miki.
Na san cewa wataran zai rushewa, shi zalunci har abada bai ɗorewa. Sharri ɗan aike.
An gane Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek Wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
MTech Universal Concept, kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shan kallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ciki sani da ma na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani, saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwana.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin fa babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
Wannan shine sama likita, shawara da uwar kishiya. Ni abin da ke mamaki dokta, na rasa wasu irin hujjoji mutanen nan suka riƙa suka zama musu garkuwa.
Ni kuma ban yi mamaki ba. Saboda in baka manta ba na daɗe ina gaya maka yarinyar nan tana da matuƙar hatsari.
Dole komai ya fita daga ranka. Amma abin da yake ban mamaki da ka tada hankalinka, ya kamata ka gane kana da ni, bai kamata ka shiga wannan damuwar ba. Kuma ni da kai har yanzu muna da sauran dama wacce za mu samu hujjojin da za mu riƙa wanda za su zama garkuwa a gare mu, kuma mu tarwatsa nasu shirin.
Ta yaya nutsuwa za ta zo mu? Alhali ina tunanin cewa zan iya rasa komai na wannan rayuwata.
Dokta, Hausawa suna faɗa suna cewa idan za ka je ɗiban zuma, ka je da hayaƙi. Don haka ina ganin kamar yadda na gaya maka, kwantar da hankalinka ka samu nutsuwa. Ba wata nasara da za mu samu kana cikin wannan tashin hankalin. Akwai buƙatar ka samu nutsuwa don mu samu bakin zaren. Kuma bayan nan ma, dokta, wai yarinyar da suka je maka da ita, ya ka ga reaction ɗinta?
Ai wannan yarinya tana da gogewa iya gogewa. Domin takaddun ma da ta zo min da su da na gani sai ƙara tabbatar min da cewa ta fi barista Riƙayya gogewa da sanin makaman aiki ma.
To abin da nake so da kai, ka tafi Ka yi sabgoginka kamar komai ma bai faru ba. Ka kuma bar komai a hannuna. Ina tabbatar maka da cewar ni ka ban ni da su za ga yadda za
Allah.
Ka a'a, ba sai ka ce komai ba. Yanda dai na gaya ma, ka je ka yi sabgar ka kawai ka saki jikinka. Bari in gaya ma, ita fa amarya idan ba ta hau doki ba, to babu ba dalilin da zai sa a ɗora mata kaya.
Haka ne.
Sannu dai.
Umma, ya gajiya, ya aiki?
Lafiya lau, ba gajiya, ya aikin naku?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Dama kwana biyu ne bamu gaisa ba, sai na ce bara na zo mu gaisa sannan kuma in ga lafiyar ku.
Alhamdulillah wallahi lafiya dai ai ta samu dai ba matsala.
Ayya to masha Allah.
Bari in tashi in duba in ga ko zan samu ɗan fiyo wata, gashi Asiya ba ta nan, ballantana in tura ta ta samo miki mai ɗan sanyi.
La Umma, ai ni yanzu ba baƙuwa bace a gidan nan.
La sarki, to madalla. Sannu.
Kamar kullum dai Umma, na sake zuwa da buƙatata, duk da ma yanzu buƙatar ta koma guda biyu. Amma dan Allah ina so ki ɗauke ni tamkar Asiya da Walida marigayya a gurinki. Duk da dai na san ba lallai in samu matsayi kamar nasu ba.
Riƙayya kenan. Kina dai nema ki dawo da bara bana ne. Amma in tambaye ki mana.
Ina jin ki ummata.
To yanzu idan na baki haɗin kan da kike nema, wa za ki ƙara?
Hukumar jami'an tsaro da suka yi masa dukan da ya yi sanadiyar rasa ransa.
To alal misali yanzu sai kika shigar da ƙara. Su kuma shaidun sai suka tabbatar cewa ba kashe shi aka yi ba. To yaya za ki kasance da rayuwarki?
Yanayin aiki na ne, ballantana ma binciken da muka yi sahihi ne. Hujjojin da za mu gabatar tun a farko-farkon shari'ar, insha Allah za mu samu nasara.
Rukayya, duk hujjar da kika samu ba za ta taɓa samun miki nasara ba. Don haka kawai ina ganin ki bar wannan maganar yafi.
Kamar inuwa take tana bin ka ko'ina, babu inda za ka fake ko kuma ka jingina. Littafi ce kaddara muna da ita, kuma lissafi ya yi kaɗan ya gwada da ita. Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba.
Kai, to, ki saki ran mana. Ai sai ki saki ranki tunda dai kin zo ga ni ga ki. Ko wani abu ne?
Kamar ya in saki raina. Au, kana so ka ce min baka san ma laifin da kai min ba kenan? Okay, ba laifinka ba ne ba. Tunda duk lokacin da kai requesting in zo ka gani, kana samu ka gani, shi yasa. Ba zan ga laifinka ba.
Kai, ke dai baki da dama wallahi. To yanzu wannan ɗan laifin shine za a yi ta ririta shi har yanzu ya ƙi wucewa? Dan Allah kin ga duk ma mu aje wannan. Yanzu dai tunda na zo ko ma menene in Allah ya so yadda zan wanke kaina.
Ai wallahi bari ka ji in gaya maka. Muddin baka siyo min motar da na yi maka magana ka siya mun ba, wallahi ba za ka sake ganin farin ciki a cikin wannan fuskar ba. Na gaya maka.
To in Allah ya ma hakan ba za ta kai mu ga haka ba. Haba. Ni yanzu na so in yi laifin da zan zo gaba ɗaya ki sa ni duk jikina ya taɓari. Ina zuwa. In dai mota ce an gama. Bari in kirawo wanda zan kirawo.
In gani a ƙasa mana, wai ana bikin gidan sukari.
To ai ke kin san ni dai ba zan bari girman daraja ta ya zube a idonki ba. Kin ga bari in kirawo a zaɓa miki motar da ta dace da ki.
O yanzu sai ma ka kira shi kenan? Ni ban iya zaɓi ba kenan. Ni ban san irin motar da nake so is tsaya. Kai za ka hau motar ne ko ni?
Kai, wai dan Allah dan Annabi me yasa kike haka ne? Ki yi haƙuri mana. Idan na kirawo shi haɗa ki zan yi da shi. In ya so sai ki gaya masa irin motar da kike so. Kin ga kafin mu je an ma riga an same ta ko?
Zan ci gaba da yi miki godiya idan kika janye wannan maganar, Rukayya.
Domin ku sani a yanzu babu wani abu da yake min ɗanɗano a harshe na. Ina so ki sani cewa ina rayuwa ne kawai domin ina jiran wa'adina. Amma ba don in samu wani farin ciki a duniya ba. Domin na san duk girman farin cikin da zan samu ba zai taɓa wanke min abubuwan da ke kwance a ƙasar zuciyata ba.
A'a Umma, har yanzu kina buƙatar farin cikin da zaki ƙarasa rayuwarki da shi. Kuma insha Allahu zan samar miki shi.
Za ki iya damun da mijina? Ko ko za ki iya wanke min wani giɓi da na samu a cikin rayuwata?
Ban gane wannan zaurancen naki ba Umma.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba Ruƙayya. Shi ne dalilin da ya sa na ce ki janye wannan magana, ki bar mu da rayuwarmu yadda kika gan mu a haka.
Ki yi haƙuri Umma, ba wai ina so in yi jayayya da ke ba ne ba. Amma ba zan iya janye wannan kes ɗin ba gaskiya.
Ban gane inda kika dosa ba.
Kawai ki taya mu da addu'a, amma ina da wata buƙatar dan Allah kar ki ɓoye min komai.
To ai ni ban gane me kike nufi ba, kin sa ni a duhu.
Game da abin da ya faru da ke akan lafiyarki. Na sani akwai wanda yake miki barazana, ya cutar da lafiyarki. Saboda tsananin tawakkalinku ya sa kuke ɓoyewa. To amma ta yaya za a daina aikata fasadi a doron ƙasa idan irin wannan abubuwan suna faruwa ana ɓoyewa?
Ruƙayya, na kasa gane inda kika dosa. Amma dai ko ma menene ni ina ganin kawai a bar wannan maganar. A bar ta kawai. Domin ni a halin yanzu kwata-kwata bana buƙatar wata magana wacce ta shafi wannan lamarin. To idan har kin ɗauke ni uwa kamar yadda kika faɗa, to ki bar shi. Ki zo gidan nan ba don waccan magana ba, sai dai ki zo don zumunci.
Umma.
Kin ga Ruƙayya, dan Allah ki bar wannan maganar, ki tashi ki je. Domin na lura kina fama min ciwon da na samu ya ɗan lafa min a zuciyata, kina daɗa dawo min da shi sabo.
Kuma lissafi ya yi kaɗan ya gwada da ita. Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba.
Momi wallahi ina iya ƙoƙari na, ko shi zaki tambaya in dai zai faɗi gaskiya bana taɓa kwanciya ba alwala. Zan dinga yi insha Allah. Momi. Momi shine fa yake ɗauka da zafi. Ni fa ko yanzu ya ce min in shirya zan shirya aji. In ma wata magana ya zo ga miki kawai ki zuba ta a kwandon shara. Momi duk ba wannan ba, yanzu dai lafiya ta ita ce ma abin tashin hankali na yanzu. In samu ma lafiyar shine tashin hankalin. Yau Momi ko ke fa ina ji daɗi. Ta, bye bye.
Da momi kuke ba?
Wataƙila.
Wace irin magana ce watakila?
To ai ka fi kowa sanin wa nake kira da wannan sunan. Nan me zaka tambaye ni wa nake cewa Momi?
Binta, ina fuskance ki is like kamar ba kya son zaman lafiya a gidan nan. Ba kya son mu zauna lafiya, kullum kina tada zaune tsaye.
To wani ma ya rawa ballantana dan makaɗi? Ai gaba ɗaya kai ne ka sa ƙafa ka shura aminci da zaman lafiya da ke cikin gidan nan. Saboda kai ne kake nuna tamkar ka gaji da ni ma gaba ɗaya a cikin gidan nan.
Ba me ya kawo magana kuma na gaji da ke?
A'a. To idan ba ka gaji da zama da ni a cikin gidan nan ba, wane ne zai je ya gaya mu cewa bana bacci da wuri? Sanda ni nake rufa maka asiri ka faɗa wa duniya ne?
Look, Binta, you are going too far. Abin naki yana neman ya wuce gona da iri. Ni kike magana irin wannan?
Gaskiya ne. Dama an ce wanzami baya son jarfa. To tunda baka son zaman lafiya a cikin gidan nan, muddin zaka ci gaba da fita kana gaya mutane abin da yake faruwa a cikin gidan nan, ni kuma na maka alkawari zan buɗe ƙwaryar da aka rufe ta da fefe in nuna mutane ba nono ba ne a cikinta, ƙwayar wake ce.
Ta.
Kamar inuwa take tana bin ka ko'ina, babu inda za ka fake ko kuma ka jingina. Littafi ce kaddara muna da ita, kuma lissafi ya yi kaɗan ya gwada da ita. Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah, ba za na yi zalunci ba.
Hello? Aha, Barista Zubaida. A na fita ne ba jima'a. Akwai wani labari ne?
Usman, gani na zo wurin. Yawwa, please ka yi sauri da Allah. Yawwa, okay? To shikenan.
To kina jina? It's alright, it's alright. Yanzu ina dan tare da ina dan wani dan bincike ne, kin gane? I'll get back to you, kin ji ko? Don't worry, be yourself. Be yourself.
Assalamu alaikum. Hajiya, ga kayan.
Ke, zo nan. Yanzu uban wa ki kawo kaya zai abu zai ci a haka? Wannan ka murmurin a haka zan ci su? Kin ga yankan da kika yi akuya ce ni da zan ci a haka?
Ki haƙuri, Hajiya.
Yar matsiyata kawai, haka dama ya aka iya, ki yi haƙuri.
Gaskiya Hajiya, abin da kike min bana jin daɗi kwata-kwata. Sai ki ringa aibata ni, kina faɗa min maganganu masu zafi, me na miki?
Wani kike mun?
Ba haka ba ne ba. Kawai dai ina aiki a ƙarƙashin ki, bai kamata kowace magana ta zo bakin ki ki ringa faɗa min ita ba.
Ni kika gaya wannan magana? Ke har an yi wata ya a duniya da zan faɗa ki tana faɗa ballantana banza bazara irin ki? Wace ce ke da zan faɗa ki faɗa a cikin gidan nan?
Akwai Allah. Akwai Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane Waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata. Ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji. Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Jere, na fahimci cewa na kamu da sanki.
Wai kai wanne irin tsinannen mutum ne? Na ce maka ba na so ka fita mana daga gida. Sha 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 kawai.
Shawarar da zan baka guda biyu ita ce ka haƙura da Jalila, ka fitar daga ita daga cikin rayuwarka.
Ta shiga ran sani da yawa.
Wani irin ta shiga ran shi? Baya cire ta daga cikin ran nashi dole ne?
Balaraba, kina cikin hankalinki kuwa? Idan aka nisanta shi da ita, ba lallai ne ya samu lafiya ba.
Ba a buƙatar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk inda take sai na neme ta, kuma sai ta yi nadama abin da ta aikata.
Duk abin da ka mata suna ruɓanya ma shi sau 10.
Ni ba sau 10 nake so ka ruɓanya min shi ba, ina so ka ruɓanya min shi sau miliyan.
Ni kaina na daɗe ina son Jalila, amma na kasa faɗa mata ne saboda irin cin mutuncin da na ga tana yi wa duk wanda ya ce yana son. Wannan dalilin yasa na haƙura har sai na lura da cewa lokaci yayi.
Wallahi ba za ka taɓa samun soyayyarta ba, zan yanke ka ta kowane hali.
Na ga alamar har yanzu kai shashasha ne, wallahi zan ci maka mutunci.
Me kike takama da shi? Ke kike takama da shi? Ba ki da shi. Ko ko fari bayan farin ba naki ba ne, tarbiya ku dama ba ki da ita.
Sai na ɗauke ki da mari wallahi. Don la cika ni.
Idan yaya Yusuf zai iya mutuwa don ganin ya rasa ki, ya ke tsammanin ya Abdul zai kasance?
Na tsani soyayya, ba na so ni ma kar a so ni.
Ta yaya za ki aure?
Ni fa ba zan yi aure ba.